Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Zaman duniya. Yan gurub kokowa ina ganin ta faru ta ƙare, kuma a cikin wannan kokowa da za a yi gobe Juma'a 3 ga wanga wata da muke ciki, wallahi kokowa ce wadda mazaje wanda duk kun ka sani to sun halarto cikin wannan gari. Ana nan kuma bayan zunzurutun kuɗi wanda za a sa na kuf na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Bayan haka nan ɗan Maliki mai damisa, ɗan Maliki mai damisa wanda an ka sani da ɗan Maliki mai damisa da a can cikin birnin Zandar, wanda yake can riƙon magarya, shine ya diba albarkacin wannan kub da za a yi da sunan shugaban ƙasa, shi da kanshi ya ce ga gudunmuwar shi nan, wata gagaruman mota ce yasa ya ce duk wanda Allah ya ba wannan kofi cikin waɗanga mazaizai da aka garzawa, to ya yahe mai wannan mota duniya da lahira. A halin yanzu kile yana nan ya damƙa ga mataimakin farjira Ali ɗan Malam. Kile yana nan, duk wanda ya tunkara hilin kokowa wannan mota da ita zai farawa, tana nan ya kai ta ya dangane, ya ce duk wanda Allah ya ba wannan kofi gobe, to gobe ya zo ya iske wannan mota a tsaye tana jiransu. Dalilin albarkacin wannan kofi da aka sa na shugaban ƙasa, ya ce shi ma ba a bar shi baya ba, haraka duk wanda ta shahe shugaban ƙasa to ya ce sai dai shi mutu nan. Saboda haka ya ba da wannan mota da ko lamba ba ta da, ko lamba ba ta da, amma sai wanda ya zo idanu ne su za su ganin mai wannan motar. Ubangiji Allah shi ba da lahiya a yi, Allah shi ba da lahiya a yi, kuma motar gata nan za a tura, za ku ganta insha Allahu. Daga na kuma mai da la'ilu kugubce buza, wannan sanarwa ta hito daga bakin ɗan Maliki mai damisa, shi ya ba da wannan mota, ya ce ga tana a dangane ta a cikin wannan hili har Allah shi kai wanda za a ba ita ranar Lahadi. Za a zo gaban kowa a miƙa kile kile yana nan ga hannun Ali ɗan Malam. Assalamu alaikum.